Duniyar marubuta.
Masu mu, Assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu na Duniyar Marubuta, inda za mu karanta muku wani littafi mai suna Matar Shamsuddin, wanda Maimunatu Idris ta wallafa, ni kuma Queen Jan karanta. To wai ke uwar me kike yi ne a ɗakin da ba za ki fito ba? Wallahi kika bari na shigo ɗakin sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Yo in banda ma kin raina ni, har so nawa zan ce miki Kabilla yana waje yana jiran ki? Amma da yake 'yar iska kika ɗauke ni, shine kika ƙyale ni ko? To wallahi bari in shigo ɗakin zaki gane baki da wayo. Yarinyar da ke zaune tana saƙar maficin kaba ta turo baki tana magana ƙasa-ƙasa. Jin motsin innarta za ta shigo ɗakin ne ya sa ta yi waje da gudu. A sauran gidan ne ta ci karo da Kabilla da ya sha gayu irin nasu na manyan 'yan acaɓa. Kuma samarin ƙauye masu ji da kansu. Sai warin turaren 'yan bori yake yi. Har za ta gudu kuma sai ta tsaya ta kalle shi da kyau, sannan ta kwashe da dariya ta ce, "Suka Billa manya. To wai kai wa ya gaya maka zan aure ka ne? Ai ni wallahi ko maza sun ƙare ba zan aure ka ba, saboda ni ɗin matar Sham." Saukan marin da ta ji ne ya sa ta kwasa da gudu ba tare da ta kai ƙarshen maganar ta ba. Cikin ɓacin rai inna ta ce, "Dan Allah Kabiru, ka yi haƙuri da halin wannan yarinya, don ni wallahi lamarinta ya fara bani tsoro. Yarinya duk wanda ya zo ki ce ba kya son shi, sa'anninki duk sun yi aure sun haihu." Cikin sanyin jiki Kabiru ya ce, "Inna, anya ba aljani ne ya aure ta ba, saboda yadda take zancen wani saurayi, kuma mu dai a iya saninmu ba mu san wani mutum da take zance ba." Inna ta yi shiru na ɗan lokaci tana nazari, sannan ta ce, "Gaskiyarka Kabille, sai yanzu na ƙara tabbatar ma kaina da zargin da nake yi akan yarinyar can. Amma babu komai, insha Allahu zan je wurin Malam Mai Tabati da mu gani ko Allah zai sa ya raba su. Amma ai biri ya yi kama da mutum." Haka dai Kabilla ya yi ta ɗora inna a kan layi har ta hau, sannan ya ciro 200 ya bata ya ce, "Gashi a sai goro, inna." Inna ta ce, "A'a, ka bar shi, na gode sosai, Allah ya sa albarka, amma ba zan karɓa ba gaskiya." Da ƙyar ya samu ta amsa, sannan suka yi sallama ya tafi, ita kuma ta koma ciki tana zancen zuci. Ummul Khairu kau tunda ta fice ta shige gidan ƙawarta Sa'ade. Tunda ta shiga take ba ta labarin za ta je birni ta koyo boko. Kash, masu sauraro, gashi dai mun koro a cikin shirin, amma kuma lokacin mahalin nasa sai wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu za ku ji mu.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.